أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi mana barka da saduwa a wannan majalisi mai albarka wanda muka saba saduwa a duk rana irin yau ta Lahadi domin ci gaba da karatu a cikin littafin Al-Mu'taqadus Sahih Alwajibu ala kulli muslimin i'tiqaduhu, wadda wannan shine darasinmu na 28. Har yanzu muna cikin bayanin da malam yake yi dangane da abin da ya shafi arkanul iman. Mun sani cewa imani yana da rukunai guda shida, kamar yadda ya zo a hadithin Jibril, hadisi mashhuri, wanda kusan wayannan arkan ɗin su ne waɗanda malam ya ɗauka ike mana bayani ingantacce da kuma bayani mai faɗi a ƙarƙashinsu, dangane da cewa wayannan ababe ga abin da ya kamata mu sani game da su kuma ya zama aƙidar mu ne a kansu. Malam ya kawo mana al'imanu billahi, shine abu na farko, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Guda nawa kenan? Guda huɗu kenan. Al'imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. To muna cikin turka ko ka ce rukuni na biyar, shine al'imanu bil yawmil akhir, imani da ranar lahira, wanda malam ya gaya mana tun a farko akan cewa shi imani da ranar lahira abu ne da ike da dunkulallen hukunci kuma yake da hukunci wanda yake mai faɗi, ta yadda za ka yi imani da ranar lahira ne jumlatan, a matsayin cewa lahira gaske ce, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tada matattu. To wannan shine imani mujmali da ranar lahira. Tsayuwa ranar alkiyama, za a yi ceto ranar alkiyama, da akwai tafkin Alkausara ranar alkiyama, da akwai kaza. Da gwargwadon yadda mutum yake ƙara zurfi a cikin ilimi, da gwargwadon yadda imaninsa kuma da ranar lahira shi ma yake ƙara yin faɗi. To wannan shine gabar da muke a kanta. Muna shafi na 35. A darasinmu da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi shi kansa alba'athu ba'dal maut din, cewa ranar alkiyama za a buɗe kaburbura, ƙasa za ta buɗe. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu afqalaha. Afqal din da suke cikin ƙasa su ne mutane da aka bubbinne a cikinta, za ta yi amansu, za ta fitar da su. To bayan wannan mun yi magana akan cewa Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayar da sahaiful a'mal, takaddu na ayyukan da muke aikatawa a duniya. Wannan zaman da muka yi zaka gan shi a takaddarka a rubuce. In wani gurin ma wani ya tafi, shi ma zai gani a rubuce. Da zamanka da sauraronka da kallonka duk akwai mala'iku da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wakilta wa wannan aiki kuma suna rubutawa. Turan alkiyama za a ba da wa'annan takaddu. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ya ba da labari cewa za a bayar da littafi. Sannan bayan wannan gaba mun yi magana akan cewa daga cikin abin da ake neman mu imani da shi dangane da nalan lahira shine al-imanu bil mawazin, wanda Allah yake cewa faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Wanda scaling su yayi nauyi, wayannan su ne wayanda za su samu me, waɗanda za su samu rabauta. Saboda haka wajibi ne mai imani da cewa ranar alkiyama za a zo da mizani, za a zo da ma'auni wanda za a yi awon ayyuka a kansa. Kuma a karatunmu da ya gabata mun ji cewa ababen da za a ɗora a kan wannan ma'auni ko sikeli abubuwa ne guda uku. Abu na farko da za a ɗora a kan sikeli shine za a yi awon gangar jiki. Za a zo da mu ɗaiɗaikunmu da gangunan jikinmu.
Za a ɗora mu akan sikeli da gwargwadon imaninka da gwargwadon nauyinka, wanda har mun yi ishara da hadithin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, wanda wata rana ya hau saman wata bishiya zai ɓallo asuwaki, sai ya zamana wasu daga cikin 'yan uwansa sahabbai, ka san abokai akwai raha, sai suka fara yin dariya: "Kai, Abdullahi dan Mas'ud, kalli ƙaurinsa ɗan siriri." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ji su sun gan shi ya hau kan wani reshe, reshen yana yawo da shi. Sai suka ce: "Wannan kalli, in wani mai kiban ne ya hau reshen nan sai ya karyo shi, amma kalli Abdullahi dan Mas'ud ya hau shi sai lilo yake akai." Sai Annabi sallallahu alaihi ne da imani. Shi yasa Annabi sallama yake faɗa akan Sayyidina Abubakar, ya ce da za a ɗora imaninsa akan sikeli a saka na sauran al'umma a kai, to imaninsa zai rinjaye na sauran al'umma. Nuni ga cewa ɗan adam da nauyinsa akan sikeli yana da alaƙa da imaninsa ne. Sannan bayan an yi awon gangar jiki, za kuma a zo a yi awon ayyuka da muke aikatawa, kamar ita sallah, azumi, zakka, karatun Alkur'ani, zumunci da duk sauran alhasanat da muke aikatawa. Sannan awo na uku da za a yi shine awon takaddu. Wayannan takaddu namu da aka bamu, littafi da za a baka, shi ma za a ɗora shi akan sikeli, wanda a cikinsa ne ake kawo hadisin albitaka. Hadisin albitaka shine wani bawan Allah ne za a zo da shi ranar alkiyama. Idan aka zo da shi ranar alkiyama, gabaki ɗaya takaddunsa, musulmi ne amma gaba ɗaya ayyukansa munana ne. Ya yi ashar a can, ya aikata saɓan Allah a can, ya saɓa wa Allah a can, ya aikata laifuka kala-kala. To sai ya gama ɗeba tsammani da cewa shi azaba za a yi masa, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce akwai wata takaddarsa guda ɗaya da ita ba auna da ita ba. Sai ga an zo da takarda kaman ID card haka, 'yan karama. Sai a ransa ya ce: "To ya Ubangiji, wayannan tarin takaddun nawa gaba ɗaya zunubi ne a jikinsu, wannan takardar me za ta iya yi?" Sai a duba takardar, sai a ga kalimatu shahada ce a jikinta, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To idan aka ɗora wannan takardar a ɗaya ma'aunin, sai wannan kalmar ta shahada sai ta rinjayi waɗancan miyagun laifukan nasa gaba ɗaya da ya aikata. Nuni zuwa ga cewa za a yi awon mai takaddu, kuma duka waɗannan sun inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma abin da malamai suka rinjayar kenan akan cewa waɗannan ababe guda uku kowanne sai an auna shi. Don haka abin da yake akan mu na wajibi shine mu kula da gangan jikinmu ta hanyar cin abin da ya shafi halal da kuma kunshe aƙida ingantacciya a jikinta, domin in an je ranar alkiyama an ɗora mu akan sikeli mu kai labari. Abu na biyu, mu dage gurin aikata ayyukan alkhairi a cikin rayuwarmu, saboda a cikin takaddunmu da za a auna akan sikeli ranar alkiyama, nauyinsu yana da alaka da kyawawan ayyukanmu, ambatan Allah, istighfari da sauran ayyukan alkhairi. Sannan abu na ƙarshe shine ayyukan da su kansu za mu aikata, za a ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Karka damu da kayi sallah, tabbatar wannan sallar dan Allah ka yi ta, ya zama na aikin kayi shi da ikhlasi, kuma ya zama na aikin kayi shi kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa da abin da ya shafi al'imanu bil yawmil akhir. To za mu tashi gaba ta huɗu cikin ababen da ya zama wajibi mu san su dangane da tashin alkiyama, sannan kuma mu yi imani da su. Malam ya ce: wal imanu bi shafa'ati fi dhalikal mawqifi. Mun ga gurin a can kasan shafi na 35. Wal imanu bi shafa'ati fi dhalikal mawqifi wa hiya anwa. Ash-shafa'atu al-uzma wa hiya khassatun bin nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa dhalika hina yashfa'u fi ahli al-mawqifi liyuqda bainahum. والشفاعة في استفتاح باب الجنة لأهلها وهي خاصة بالنبي، ذلك خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم، وقيل ليس خاصا به صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Malam ya ce wal imanu bi shafa'a, sannan wajibi ne mai imani da cewa ran alkiyama za a yi ceto, fi zalikal mawqifi, a wannan gurin tsayawa na farfajiyar tashin alkiyama. Wa hiya anwa'u, ita ku wannan ceto nau'i nau'i ne. Na farko ya ce a shafa'atul uzma, shine wannan ceto mafi girma.
Wa hiya khassatun bin nabiy Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan ceto ya keɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne shi kadai. Wa dhalika hina yashfa'u fi ahli al-mawqifi. Wannan zai faru ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nemi a yi ceto ga al'umma da suke farfaje tashin alkiyama gaba ɗayansu, li yuqda bainahum, domin a zo a fara gudanar da hisabi, a yanke hukunci a tsakankaninsu. Ta biyu, wa shafa'atu, da kuma ceto da za a yi a farfajiyar alkiyama, fistiftahi babil jannati li ahliha, domin neman alfarmar a buɗe ƙofar aljanna ga waɗanda suka cancanci shigarta. Wa hiya khassatun bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma wannan nau'in ceto Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai ne yake banta da shi. Wa shafa'a, sannan har wa yau akwai nau'in ceto na uku, fi takfifil azabi amman yastahiquhu, cikin neman sassauta azaba ran alkiyama ga wanda ya cancanci a masa azaba. Shi ma wannan na ukun, wa hiya khassatun bin nabi sallallahu alaihi wasallama, ita ma ta takaita ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne shi kadai. Hina yashfa'u fi ammihi Abi Talib, yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nemi ceto ga baffansa Abu Talib, li yukhaffafa anhu al'azabu fi nari jahannam, domin neman Allah tabaraka wa ta'ala ya sassauta masa azaba a wuta. Wa zalika jazaa'a ma kana yaqutuhu, wanda wannan ya kasance sakamako ne da za a yi wa shi Abu Talib na irin kariya da ya kasance yana bayarwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa yaghdabu lahu, da kuma yadda ya kasance yana nuna fushinsa lokacin da Qurayshawa cikin kafirai suka ƙoƙarin su cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa shafa'atu fi raf'i darajati aqwami min ahli aljanna. Sannan kuma akwai nau'in ceto na ƙara ɗaukaka darajar wasu mutane a cikin aljanna. Ƙila wasu malaman sun ce inna zalika khasun bin nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika wannan nau'i na ceto ya taƙaita ne shi ma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wani bai tarayya da Annabi a cikinsa ba. Waƙila, amma kuma wasu malamai sun ce laisa khasan bihi, a'a, ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne yake banta da wannan nau'i na ceto ba. A nan malam ya shiga da mu cikin bayanin ɗaya daga cikin events da za su gudana a farfajiyar tashin alkiyama, shine a shafa'a, ceto, wanda samar da ceto kadai ya ishe mu mu gane irin tausayi da jin kai da Allah tabaraka wa ta'ala yake da shi ga bayin Allah. Allah tabaraka wa ta'ala shi yasa yake da suna Ar-Rahman kuma yake da suna Ar-Rahim. Bayan duk bonanzar da Allah tabaraka wa ta'ala imana a gidan duniya, bonanzar da hatta kai wasu daga cikin malamai suke cewa to hukunci dai a hannun Allah tabaraka wa ta'ala yake, amma dai akwai abun mamaki, akwai matuƙar mamaki musulmi wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma ike bin manzo Allah sallama sau da kafa, kuma ka gan shi a cikin wutar jahannama. Suka ce akwai matuƙar mamaki, saboda gabaki ɗaya rayuwar musulmi Allah tabaraka wa ta'ala ya gama lulluɓe ta da mayafi na jin kai. Kaga idan ka ɗauki ababin misali, ka ɗauki sallah kawai da za ka yi ta guda ɗaya a yini, wadda sau biyar muke yin ta, mita da safe, mita da rana, mita da daddare. Malam, idan ka tashi da safe, idan ka fara alwala, kana wannan alwalar Allah tabaraka wa ta'ala yana kankare zunuban da ka aikata da hannunka. In kana wanke hannu, in ka zo kuskuren baki, zunuban bakinka suna fita. In ka wanke fuska, zunuban fuskarka suna fita. Idan ka gama alwala, duk gabar da ka wanke, to zunubin da ka aikata da wannan gabar ya zuba. Sannan idan ka tashi daga gida ka tafi masallaci, duk tafiyar da kake Allah yana kankare zunubanka. Allah yana kankare zunubanka kuma yana ƙara ɗaukaka darajarka. Sannan a cikin sallah kana yin azkar, kana yin addu'o'i, kana istighfari, kuma Allah yana karɓa, yana ƙara kankare ma zunubanka. Sannan idan ka idar da sallar, kai addu'a, kai zuba subhanallah 33, walhamdulillah 33, wala ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wallahu akbar, kai su 33 uku, ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, cikon ta 100. Ita ma ma'aikin Allah ya ce Allah zai gafarta ma zunubanka ko da sun kai adadin yawan kumfa kogi.
Zunuban su ne cases ba, amma iya tsakanin kai alwala ka zo kai sallama ka gama azkar ɗin nan, sau wajen nawa aka kankare ma zunuban ka kada ka mai da mahaifiyarka ta haife ka. Ka yi wannan da safe, kuma za ka dawo ka sake yi da azahar, za ka sake yi da la'asar, magariba na nan, isha'i na nan, asuba ta nan. Wannan ba a maganan sauran istighfari kuma da kake na rayuwarka da sauran ayyukan alkhairi. Sannan a gefe guda account ɗinka na ayyukan alkhairi shi ba abin da yake fita daga cikinsa. Wancan na zunubin shi ne ake ta kankarewa. In ka zuba shi aka yi istighfari a kankare, kai alwala a kankare, ka tafi gurin ibada a kankare, kai kaza a kankare. So account ɗin zunubi kullum cikin kankara ita fa da zuba. Kuma a haka mutum ya mutu wani ya je shiga wuta. To amma a haka dai, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya san a yadda yayi mu, Allah ya yi mu da rauni, Allah ya yi mu da gazawa, Allah ya yi mu da kasawa. Tare da haka sai ya ce to kuma ran alkiyama mai an zo da akwai ceto, wanda ceto da za a yi a farfajiyar kiyama nau'i ne na jin kan Allah. Tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa akwai Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci rahama da jin kai, sai ya kasa ta kaso 100. Da ya 100 sai ɗauki guda ɗaya sai sa ta a duniya. Duk abin da kake gani na jin kai a duniya da tausayi tsakanin mutane, tausayin hatta dabba da dabba yar uwarta, daga cikin kaso ɗayan nan ne. To saura kaso 99, Allah ya ce a farfajiyar kiyama zai zazzaga 99 gaba ɗaya. Ai ka san al'amari ne babba, amma tare da haka dai dole waɗansu sai sun ɗanɗana wasu abubuwa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye. To wannan ceto da za a yi na alfarma, malam ya ce wahiya anwa, za a yi shi nau'i nau'i. A cikin nau'ikan da za a yi na ceto ga baki ɗaya sun kai kusan guda shida, guda biyar duka manzan Allah ne shi kaɗai zai yi su. Wato wai a ranar alkiyama sai Allah ya nuna maka shi annabi daban ne, a nan ma sai ya nuna maka bambancinsa da sauran halittu. Za a zo kowa yana son Allah ya cece shi, Allah ya sa a cece shi. To Allah sai kasa ceton kashi-kashi. A cikin wannan kaso kashi-kashi na ceton sai ike ba annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu ragowar, kuma sai aka haɗa sauran mutane a guda ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To ceto nau'i na farko shine malai ya ce ash-shafa'atul uzma, shine ceto mafi girma, ceton nan babba. To wannan ceto a shafa'atul uzma, annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne ya cancance shi. Wanda lokacin da aka gama kiran sallah kake cewa ati muhammadin alwasilata wal fadila, kace wa ba'afku maqaman mahmudan alladhi wa'adtahu. To wannan maqamul Mahmud din shine wannan bagire na ash-shafa'atul uzma, shine ceton da annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya je yayi shi, har waɗanda ba su imani ba ma sai sun yi godiya. Shine maqamul Mahmud. Makami ne da bayan an tsaya a farfajiyar alkiyama kowa ya gaji, kowa ya jigata, an tsayu malam, an sha wahala, ga rana ta sauko an kiɗime. ‘Yan wuta ma ji suke yi kai a zo a hisabun nan, in wuta ta kama ma su tafi su tafi, saboda ita kanta tsayuwar bala'i ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da misalinta da cewa gumi ne zai sauka daga jikin mutane da gwargwadon zunubin mutum da gwargwadon guminsa. Wani guminsa yana idan sahu, wani guminsa yana gwiwa, wani yana ƙugu, wani guminsa ma har ya zo masa wuya. To ana cikin wannan teku na gumi, ka kaddara kuma an sako maka da rana malam saitin kanka, kaga wannan gumin naka ta farfasa zai dinga yi. Ka sai idan baka taba ganin balangun mutum yana da rai ba, to a gun zaka gan shi. Gumin mutum ya shanye shi kuma rana tana tafasa shi. Ai dole a nemi a ce a zo a nemi mafita ai.
Gashi zafi ne.
Ga zafi malam, rana ta sauko ƙasa. To wannan ta sa kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kare yadda da shi, al-Imamu Muslim ya rawaito, za a ɗunguma za a je gurin annabawa ɗaya bayan ɗayansu. Annabuwa ne neman mana Allah Tabaraka wa ta'ala ya cece mu, a yi mana hisabi. Dukkanin wayannan annabawa kowanne aka je sai ya dinga janye kansa, yana cewa a'a, ku je gurin wanda ba ni ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kuma kan a ƙara so ma yake cewa to tawa ce. Wanda jinkirin aje gurin nasa Sai da aka fara zuwa gurin wani, aka fara zuwa gurin wani, aka fara zuwa gurin wani. Wannan kadai a cikinsa da akwai nuni zuwa ga martabar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a nuna maka cewa waninsa bai kai shi ba. Dan la'alla da an fara zuwa gurinsa kai tsaye, za ka iya tunanin to ai da an je gurin Annabi Ibrahim shi ma la'alla zai iya yi, da an je gurin Annabi Nuhu shi ma la'alla zai iya yi. A'a, sai aka gama kewaye su duka, aka tabbatar da ba za su yi ba. Yau ko wani mutum ne zai maka iso, zai kai ka gurin shugaban ƙasa, ai ka san babba ne. Zai maka jagora, zai haɗa ka da shugaban ƙasa, za ku yi minti 5 ka dinga yi masa waya. Shi ma kansa in ya ɗaga waya sai ka ce mai ranka ya daɗe, girman kujerarka. Ko zai haɗa ka da gwamna, sai ka girmama shi. Balantana wanda zai muku jagora zuwa gaban Allah. Wannan kadai ya isa mu gane wane ne Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ya je, shi kadai ne zai iya wa Allah magana a wurin. Kowa ya yi shiru. Ya ce zan fada a gaban Allah tabaraka wa ta'ala, zan yi sujjada. Idan na yi sujjadar, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce da ni in ɗago, cikin salo na rarrashi da nuna ƙauna da jin ƙai. Allah zai ce da shi irfa'a ra'asak. Ko kai ne yanzu wani ya zo wurinka zai nemi wata alfarma, ai akwai nau'in rarrashin da kana masa, ai ya san an gama yi, ya samu. Ranka ya daɗe, wani ne kaza yake son ai masa kaza, ce to don wannan a ce sai ka zo, ai yana baka wannan amsar, kai ka san an gama. Shi yasa da Annabi sallama yayi sujjadar dan a dube shi, a dubi al'umma. Sai da ya sujjadar, sai Allah ya ce da shi ɗago kanka. Ai ɗago kan nan nakan ka san wani bayani ne zai biyo baya. Ai yana ɗago kan nasa, ba ma wata tantama, ba a bari ya ƙara yin wata maganar ba. Kawai sai Allah ya ce da shi sal tu'uta, faɗi me kake so zan baka, a idan kowa, a gaban kowa, da manzanni da annabawa da al'ummansu da mala'iku da aljanu da dabbobi, kowa yana kallon ikon Allah. Yau ga wani Allah yana cewa da shi ɗago, sai ya ɗago, sai ya ce tambayi in baka, tambayi in baka, kuma ya ce nemi ceto a baka ceto. To anan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nemi a yi ceton. To in ya nemi a yi wannan ceton, Allah ya bada izini, to shine kuma kowa zai gode wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine ceto na farko. Sai ceto na biyu, malam ya ce ash-shafa'atu fi istiftahi babil jannati li ahliha, shine ceton da za a yi na ƙoƙarin buɗe aljanna ga waɗanda suka cancanci su je su shiga aljanna. Wannan ya zo a cikin Sahih Imamu Muslim, cikin hadithin Anas dan Malik, Allah ya kare yadda da shi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce ati babul jannati yau ati babal jannati yawmal qiyama, zan je ƙofar shiga aljanna ranar alkiyama, fa astaftihu, na kwankwasa, fa yaqulu al-khazinu man anta, fa aqulu Muhammad, fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka. Idan na kwankwasa, sai mai gadin ƙofa aljanna ce wa yake kwankwasa ƙofa? Sai na ce Muhammad ne. Sai ya ce to dama an ba a mun izinin na buɗe wani ƙofar aljanna ba kai ba. Ma'anar wannan shine da Annabi alaihi salam bai je a buɗe aljanna ba, da ba wanda zai shiga. To wannan shine nau'in ceto na biyu wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kadai ne Allah tabaraka wa ta'ala yake bance shi da yin wannan ceto din. Wannan ceto na biyu kenan. Sai ceto na uku da malam ya kawo, yace ash-shafa'atu fi takfifil azabi amman yastahiquhu, ceto wajen sassauta azaba ko rage azaba ga wani wanda ya cancance ta. Mutum yana can ƙasan wuta, sai a yi alfarma sai a dawo da shi sama. Shi ma wannan in ba Annabi alaihi salam ba, ba wanda zai yi wannan. Wanda duk a cikin wuta aka ce da shi ɗan aji bakwai ne, to aji bakwai zai shiga, ba a zuƙu ba a rage. ‘Yan can ƙasa Kamar munafukai ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nari, Allah ya tsare mu, suna can babu fitowa. Yan sama sama suna sama, kowa yana shiga yana karɓa da gwargwadon aikinsa da gwargwadon sakamakonsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama in yaje yana da alfarmar da zai yi sama da wasu. Daga ciki da akwai Abu Talib, wanda hadithinsa muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, Abdullahi dan Abbas yake tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shin cetonka zai shafi Abu Talib, zai amfani shi ranar alkiyama? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa eh, zai amfane shi, saboda ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gudunmawa mai yawa a rayuwarsa, ya ba shi kariya, ya tsaya masa lokacin tsanani, amma kuma bai karɓi imani ba. Wanda har lahaza ta ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo kansa yana masa talƙini, yana cewa ya baffa na, ka furta kalmar shahada, qul la ilaha illallah kalimatun ahajju laka biha indallah, kalma ce da zan tsaya maka da ita a gaban Allah cewa ka furta ta. A gefe kuma ga tsofaffin abokai, ka san ko a yanzu akwai wa'anda abokansu ne suke hana su su ba Allah. Yana aikata wani abu ba daidai ba, amma ya daina, da abokansa sun zo, da Allah fito kaza, kawai sai ya fito kuma sai ya bi su. In ya dawo sai a ƙara sabon tuba. To shi ma in ya kalli maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kalli abokansa. Ƙarshe yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wallahi ba dan kada bayan mutuwa ta Qurayshawa sa aibata ku ba. Kaji wai shi kishi ne ma, a ce da ku kakanku lokacin da mutuwa ta zo masa yayi rauni ya bar addinin iyayensa, ya ce wallahi tallahi da sai na musulunta. A ƙarshe bai musulunta ba. Wanda shine zaka ga wafa'in da Sayyidina Abubakar ya masa lokacin da baban Sayyidina Abubakar ya zo zai musulunta, sai ga Sayyidina Abubakar yana kuka. Annabi sallama ya ce Sayyidina Abubakar, me yasa ka kuka? Sai ya ce wallahi a ce Abu Talib ne zai musulunta a gabanka, Allah ya faranta idanka da shi, ya fi soyuwa a gare ni sama da a ce babana ne zai musulunta. Wafa'i, sun fi son Annabi sama da kansu, sun fi son farin cikinsa sama da nasu. To amma haka ya rasu bai musulunta ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu, ya ce zan same shi a can ƙasan wuta, sai a fito da shi daga cikin wutar ma gaba ɗaya, sai a samu wasu takalma na azaba sai a sa a ƙafarsa, wanda takalman da za a saka masa kana daga gefe kana jiyo tagli biha dimaguhu, kana jiyo ƙwaƙwalwarsa tana tafasa. Wannan shine mafi sauƙin azaba ranar alkiyama, shine mafi sauƙi. Duk wani wanda ba shi ba a wuta to yana gaba da wannan. Shine al-Ilbiri yake gaya mana a cikin Alƙasidatu Tauba ko ya ce walasta tutiqu ahwanuha azaban walau kunta alhadida biha lazubta. Yace wallahi azaba mafi kankanta a wutar jahannama ba za ka iya jure mata ba, ba za ka iya ba. Yace inda za a rikida ka ka zama ƙarfe ana sa ka a wutar jahannama, wallahi narkewa za ka yi. Allah ya tsare mu da wutar jahannama. To wannan mas'ala ta Abu Talib mas'ala ce da aka dinga samun jayayya tsakanin ɓangaren ahlus sunna da 'yan shi'a da ita. In ba 'yan shi'a ba babu 'yan da suke da saɓani akan cewa Abu Talib ba ya musulunta ko bai musulunta ba, saboda na farko hadisai zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun inganta akan haka. Don haka zaka ga ahlus sunna da abin da ya shafi hatta ɗariƙar ƙadiriyya da Tijjaniya duka, za ka ga abin da yake cikin littattafansu a rubuce shine magana akan cewa Abu Talib bai musulunta ba, babu saɓani. Yan shi'a ne kaɗai suka saba. To amma ka san dan ka san yadda tunani da kuma zama da maɗaukin kanwa da Bahaushe yake cewa yana kawo farin kai, ta'ammuli da su ya haifar wa da yawa daga cikin mutane wannan shubha a jin kwakwalwarsu akan cewa kai Abu Talib fa ya musulunta ma, wani ma ya ce ya ma fi sai da na Abubakar, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, yana cin as-sabiqun al-awwal.
Haka kawai daga 'yan Shi'a sai ta gangaro, sai ta shiga cikin wata ɗa'ifa kuma. Amma dai a harka ta ilimi, a cikin abin da yake na gabaci, wanda za ka iya cewa ga littafi a ilimance, babu a gidan sunna wanda za a ce da kai Abu Talib ya musulunta. Mun gane wannan? Allah ya tsare mu. To wannan shine nau'in ceto na uku wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake bi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama da shi. Sai kuma nau'in ceto na huɗu, malam ya ce ash-shafa'atu fi raf'i darajati aqwami min ahli janna. Ceto wanda ya shafi ƙara ɗaukaka kima da darajar waɗansu mutane a cikin aljanna. Da akwai waɗanda already sun shiga aljanna, to amma muƙaddara a ce aljanna tana da hawa 100, to su ‘yan hawa uku ne, huɗu, to akwai alfarmar da za a iya wani ya koma hawa na 10, hawa na 20, 30, 40, har kolin zai iya zuwa. Ana yi a nan. To shine waɗansu suka ce ya keɓanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kaɗai. Wasu kuma suka ce a'a, bai keɓanta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi kaɗai, akwai waɗanda sun yi tarayya da shi a cikin. Misali, daga cikin sahabbai akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labarin cewa 'yan aljanna ne. To a cikin su wani ya zo isa mu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya Rasulallah, ina da wata damuwa tana damuna a raina. Ya ce idan muna tare da kai muna jin farin ciki, muna kashe ƙishin son mu gan mu tare da kai, muna jin maganarka. Ya ce wallahi idan muka rabu na koma gida na zauna, sai na ji na kasa nutsuwa har sai na sake fitowa na sake ganin ka ya Rasulallah, sannan ne zan ji nutsuwa ta sake dawo min. Kuma wallahi malam, wannan halin da suke faɗa ba da'awa bace, gaske ce. Idan suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in suka tafi gida, Allah Allah suke gobe ta yi su dawo. Yadda ka san yaro yana ɗaukin gobe sallah, haka suke yi. Ya kake jin a ce da kai yau shugaban ƙasa ya aiko maka takarda yana son zai gana da kai? Ai za ka ji kana wani zumuɗin gobe ta yi, kana zumuɗin ya za ka yi maka ɗauko ƙasan a daka kama ka karkaɗe don ka saka. To su sahabbai kullum a cikin wannan rayuwar suke. In sun rabu da Annabi sun koma gida, Allah Allah suke gobe ta yi su ƙara komawa. Shi yasa wasu su ma suka haƙura da zuwa kasuwa ko neman kuɗi, su kullum kawai ina Annabi, kawai muna tare. To wannan shine zai samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulallah, idan muka rabu na je gida, bacci ma sai ki zuwa, ba zan samu nutsuwa ba sai na sake dawowa na ganka. Sai ce, to ya Rasulallah, wannan halin da nake ciki da Allah ya jarrabe ni da shi shine nake tuna alkiyama idan ta zo. Idan ka shiga aljanna muka shiga, Allah zai ɗaukake ka a manyan matsayi, Allah zai ɗauki aji mafi ƙoli ya kai ka alwasila wal fadila. Ya ce mun ko muna ƙasa. Ya ce ya Rasulallah, idan na ji na haukace ina son na ganka, ya zan yi? In na ji na ɗimauce ina son na ganka, ba ni shawara, ya zan yi? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rarrashe shi, ya ce da shi wanda ya aikata aiki na gari yana mumini, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tashe shi ran alkiyama tare da annabawa da shahidai da siddiƙai da sauransu. To wannan shine abin da ya kwantar masa da hankali. Akwai wanda ya zo ce, Annabi sallama, ina roƙonka dan Allah ka roƙa min alfarma a gurin Allah in makotacance ka aljanna. Kaga yanzu so yake a ɗauka matsayin zai sama. Sai Annabi ya ce to ka taimake ni a kankin kanka da yawan yin sujjada a cikin dare. Ma'ana Annabi alaihi salam zai taya shi addu'a cewa ya Allah wane a yi masa alfarma. Kaga alfarma ce wannan ta a ɗauko wani daga wani matsayi a cikin aljanna a ƙara masa sama. To wannan ta sa wasu suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai yake banta da wannan matsayin. To amma akwai hadisan kuma da suka zo akan cewa akwai wanda zai shiga aljanna cikin makaranta alqur'ani, za a ce da shi ya karanta kamar yadda ke karantawa a duniya. Saboda haka ƙarshen matsayinsa da zai tike da shi a cikin aljanna ya tike ne da inda tilawarsa ta ƙare. Kaga idan iyaka qul huwallahu ka iya shikenan. Da ka fara qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wata kila ko daga cikin gidanka ma baka fito ba, sai a ce to a nan da ka tsaya.
To kaga anan akwai buƙatar mu yawaita karatun Alƙur'ani. Akwai buƙata ko dan ka ƙara matsayi a cikin aljanna, ka karanta Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zama kundinka, ya zama wani sashi na rayuwarka. Ina ga idan ka je kasuwa, inda aka baka kuɗi kana kirgawa kyar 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 ka ƙirga. Yau yadda baka manta da ƙirga kuɗin nan, ya zama Ƙur'ani shi ma ya zama wani sashi na rayuwarka. Yau takardar Ƙur'ani guda nawa ka ƙirga, guda nawa ka buɗe? Wallahi akwai wanda malam rabansa da Ƙur'ani yanzu wallahi tun Ramadan, wallahi yana nan kuma a jikinsa baya jin akwai damuwa. Kuma kullum a cikin laifi muke malam, kullum a cikin zunubi muke, saban Allah, laifi iri kaza. Amma me muke wanda zai tsaya mana a makwafin abubuwan da muke aikatawa na laifi? Zikirinka guda nawa ne? Istighfarinka nawa ne? Salatinka nawa ne? Tilawa alqur'aninka nawa ne? Salatin annabi guda nawa kake yi? Kuma akwai mutuwa, akwai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yi wannan salatul fajiri, wannan salar da ake, wannan rakatanul fajiri, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Wan sharawanka da kayi ta ran da duk kai bacci baka yi rakatanul fajiri ɗin nan ba, kayi asarar duniya da abin da yake cikin ta ne. Amma za ka fito kasuwa kai asarar 10,000 ranka ya ɓaci, amma ga kana akan gadonka kayi asarar abin da annabi ya ce khairun min ad-dunya wa ma fiha, amma ko a jikinka baka damu ba. Akwai haɗari ko? To sai mu kulla alaka da Alqur'ani ya zama abokin mu sosai, saboda wannan magana da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a kansa cewa mutum zai kasance matsayinsa na ƙarshe a cikin aljanna shine zai tike ne da inda tilawarsa ta Alqur'ani ta ƙare. To wannan shine nau'in ceto na huɗu wa da aka ce ya keɓanta da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suka ce a'a, wani annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma yayi musharaka tare da shi a ciki. Sai nau'in ceto na biyar. Kafin na biyar da akwai me? Da akwai tsallake siraɗi. Siraɗi da za a zuwa tsallake. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne zai tsaya ɗaya gaba tsallaken ta siraɗi, yana roƙon Allah, yana neman ceto, yana rabbi sallim, rabbi sallim. Ba wanda zai tare, shi kadai ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ba wa kowane annabi addu'a mustajaba, kuma kowane annabi ya yi amfani da tasa a nan duniya. Ya ce ni ma an bani tawa, amma ni ba zan yi amfani da ita ba sai ran alkiyama, zan amfani da ita akan al'ummata. Kai ko yanzu na aka baka addu'a kamar yankan wuka. Haba malam, ai wani kango za ka je kawai ka karɓa ka ce a cika mashi da daloli kawai. Da yawan mutane abin da za su roƙa kenan. Ba wanda zai ce a shi ajiye mai addu'a sai an je lahira. Mun gane? Amma ba za a ce babu ba, amma dai mafi yawa. To wannan shine nau'in ceto na huɗu. Sai ceto na biyar shine malam ya ce wa shafa'atu fi ahlil kaba'ir. Akwai kuma ceto da za a yi ga masu aikata manyan laifuka. Wannan yana aikata laifi iri kaza, wancan yayi sata, wancan yayi kaza, to suna wuta, to za a cece su. Ya ceton nasu zai kasance? Malam ya ce wa humul usatu minal muwahhidina. Wannan su ne masu aikata laifi cikin musulmai masu tauhidi. Mun gane wannan? Ya ce su ne masu yin sabo amma cikin almuwahhidin masu tauhidi. A nan ba a maganan kafiri, ba wani kafiri mutum da ya san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafirce wa annabi kuma a ce wai ya mutu wai zai shiga aljanna, ba zai yi ba. Ko a ce za a cece shi, ba wannan magana. Akwai wata da'ira da wasu suke da awata, akwai ta wai sunanta wai da'iratul fadliya. Wai ita wannan ad-da'iratul fadliya ko ad-da'iratul fadliya wata da'ira ce da Allah tabaraka wa ta'ala ya keɓe ta, kawai ya sanya wasu keɓantattun bayinsa a cikinta. Wannan da'irar in dai Allah ya maka zaɓi ka shiga cikinta, ba ruwansa da abin da kake a cikin rayuwarka. Ka bi siratal mustaqim, baka bi siratal mustaqim ba, ka bi jirewa Allah, ka yi wa Allah da'a, duk abu ɗaya ne a gurin Allah. Allah kawai zai baka aljanna ne kuma babu hisabi a kanka. Wannan zance ne.
Mun gane? Ran alkiyama komai a tsare yake, kuma komai yana gudana ne a ƙarƙashin hukuncin Allah. Saboda haka kada wani ya maka wani alƙawari a alkiyama in dai ba Annabi Muhammadu ba ne. Ka ce da kai zan maka kaza ran kiyama, ka je kawai. Ko ka je ka ci kuɗin wani ya ce ka je za mu biya ma a ce a ƙarya ne. Mun gane? Ko wani ya ce da kai zai baka aljanna, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai Allah iya wannan, ya dinga ayyanawa ya ce wani dan aljanna ne, wani dan aljanna ne. Mun gane wannan? Allah ya tsare. To shine malam ya ce su wane ne wayannan ahlul kaba'ir? Allazina dakhalu an-nar bi dhunubihim, su ne mutanen da suka shiga wuta a sakamakon laifukan da suke aikatawa. Liyakhruju minha, to za a yi musu ceto. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai cece su domin su fito daga cikin wannan wuta. Mun gani ko? Yashfa'u bidhalika rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ghayruhu min al-mursalin. Malam ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma waninsa cikin sauran manzanni za su yi wannan ceto din a cikin farfajiyar lahira. Za su je, akwai waɗanda suna wuta, za a yi ta fito da su. Ko a yanzu ai zaka ga akwai abin da ake cewa da shi executive pardon. Kawai gwamna sai shaƙi iska sai tafi gidan kurkuku, sai a fito masa da list. Eh, sai a ce wannan da wane da wane da wane mun yafe musu. Ko kwanaki ma shugaban ƙasa ai yayi ko? To ana yi. To wannan ai kaga wata alfarma ce ma ta duniya, ballantana kuma ta lahira. To Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi wannan, haka sauran manzanni su ma za su yi irin wannan ceto din. To ba su kadai ba, malam ya ce wal mala'ika, mala'iku su ma za su yi irin wannan ceto din. Su ma za su ceci wani nau'i na mutane 'yan adam a cikin wuta. Shine Allah ya ce wa kam min malakin fis samawati ko la tughni shafa'atuhum ya menene illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Nuni zuwa ga cewa mala'ikun za su yi ceto, amma su ma sai bayan waye yayi musu izini? Allah. Kuma ba wanda suka ga dama su ma za su ceta ba, wanda Allah ya yarda da shi za a ceta. Mun gane wannan? Sannan wasalihin, haka su ma salihan bayi mutanen kirki su ma za su yi ceto ranar alkiyama. Annabawa za su yi, mala'iku za su yi, salihan bayi za su yi, sannan ashuhada, sannan shahidai. Shahidai guda nawa? Ya bu a cikin hadisi ko? Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashuhada'u khamsun, shahidai biyar ne. Na farko da akwai wanda ya mutu a ta'un, ko wanda ya mutu a cikin annoba, da wanda ya mutu da ciwon ciki, ko kamar mace ta zo haihuwa, shi ma kaga ciwon ciki ne, da wanda ruwa ya shanye, da wanda garu ya faɗo masa, da wanda ya mutu a gurin yaƙi fi sabilillah. Haka ne, wannan shahidi ne. Haka man qutila duna malihi, wanda aka kashe shi lokacin da yake ƙoƙarin kare dukiyarsa, ko yake ƙoƙarin kare mutuncinsa, ko kare iyalinsa, garin wannan kicikicin ya rasa rayuwarsa, shi ma shahidi ne. Da makamantansu duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to wanda ya mutu a matsayin shahidi shi ma ran alkiyama zai ceto. To ba su kadai ba, ƙananan yara ma da suka rasu su balaga ba, su ma za su yi ceto. Su ma za su yi ceto, kuma za su zama garkuwa ga iyayensu daga barin shiga wuta. Shine ceton. Annabi sallama ya ce za su tsaya a bakin ƙofar aljanna, idan an ce su shiga sai su a sai sun ga iyayensu, to sai a zo da iyayensu, sai su riƙe hannunsu, sai su shiga aljanna tare da su. Shine malam ya ce wal qur'an was siyamu shafi'ani li ashabihima. Yace kaga alqur'ani zai yi ceto ga mai karanta shi a ranar lahira. Kaga duk mai karanta alqur'ani zai sa rai, sannan mai yin azumi shi ma zai sa rai. Sannan kuma a tambaya a nan shine ya za yi alkur'ani yi ceto? Na akwai karatun da muka yi wancan, ina ji sati wancan karatun namu dai na ƙarshe, Mun yi karatu akan karatun Alkur'ani, ta ya zai ya zo ya yi ceto, ta wace sifa? Misali yanzu azuminka, ai muna azumi, amma azumi ba wani abu ne da za ka nuna shi da idanka ka ce ga azumi ba, haka ne? To kuma an ce zai zo zai yi ceto, kuma Annabi sallama ne ya fala. To aya zai zo? Aya zai zo? Shine kaman Kastallani a cikin Irshadus Sari da Almunawi a cikin Alfaidul Qadir suke cewa Annabi suke cewa Allah tabaraka wa ta'ala zai musu jiki ne, zai jikanta su sai su zo a surar jiki. Haka duk ayyukanmu ma da muke aikatawa waɗanda za a auna, ka yi salati za a auna, ka yi sallah za a auna, ka yi azumi za a auna, duk jiki Allah tabaraka wa ta'ala zai musu. Mun gane? Allah tabaraka wa ta'ala zai musu jiki, sannan sai ya dora su akan sikeli ranar alkiyama. To su ma wayannan Allah tabaraka wa ta'ala zai jikanta su ne, in ya jikanta su sai su zo a siga ta jiki, sai su yi ceto ranar tashin alkiyama. Shine malam ya ce wal qur'anu was siyamu shafi'ani li ashabihi ma yawm alqiyama. Da alqur'ani, na'am, in ya ɗauke malam mu karasa karatu mu kawai. La ba su insha Allah mu karasa. Eh. Na'am, malam ya ce da alqur'ani da azumi za su yi ceto ga ma'abota su ranar alkiyama. Wa kaza auladul mu'minina. Malam ya ce haka nan ƴaƴan muminai su ma za su yi ceto ranar alkiyama. Na'am, Allah daga ce muna karatu. Na'am.
Bismillah, ci gaba. Wallahi kawai ɗan hannu ne ya taɓa sai ta.
Eh. Ai mun tunan mu sun kusa gama ko? To, mu karasa malam kawai, mu karasa. Mu karasa. To shine malam ya ce haka zalika auladul mu'minin, ƴaƴan muminai su ma shufa'a'ul li abaihim, su ma masu yin ceto ne ga iyayensu. Mun gane ko? To wannan kusan ƙarshen gaba ta farko, ta huɗu kenan, ta irin ababen da ake neman mu mai imani da su a farfajiyar tashin alkiyama, shine imani da me? Imani da ceto. To sai malam zai shiga gaba ta biyu cikin ababen da za a imani da su ranar alkiyama, shine alhaudu, shine tafkin Alkauthara. Malam ya ce wal imanu bil haudi, haudi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban wa ahla min al-asal wa atyabu min ra'ihatil miski, man shariba minhu sharbatan lam yadhma'a ba'daha abadan. Malam ya ce sannan imani da tafkin Alkausara, wanda tafki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'uhu, kaga ruwan wannan tafki, ashaddu bayadan min al-laban, haskensa ya fi nono fari, almiski daɗi, man shariba minhu sharbatan, ya ce wanda duk ya kurɓi wannan ruwan kurɓa guda ɗaya, shine kurɓa guda ɗaya zaka masa, lam yazma ba'daha abadan, ba zai sake yin ƙishirwa ba bayan wannan makwarwa ɗaya da zai haɗiya ta wannan ruwa har abada. Malam, wannan wani irin ruwa ne da ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin duniya. Ai ka san yadda kindirmon nono yake, to shi ruwa ne ba nono ba ne, amma kuma ya fi nono fari. Ka san zuma malam, ba zuma ba ce, amma kuma ya fi zuma zaƙi, kuma ruwa ne. Ka san turaren almiski, to ba turare ba ne shi, amma kuma ya fi almiski daɗin ƙamshi. Mu ba kuma ruwa ne. Sannan ruwa ne da kana haɗiyarsa kai da ƙishirwa har abada. Kai malam, ana gaya maka wannan ruwa, ai ka san dole ya daɗi. Zuma kaɗai ka ga zaƙinta, to ga abin da zaƙinta ifi nata daɗi. Kuma babban abin daɗin ruwan na Annabi ne, kuma Annabi alaihi salam yana cikin wanda za su ba da ruwan. Adadin kofunan da suka kewaye tafkin, aka ce adadinsu ya kai adadin taurarin da suke sama. Al'umma za su gangaro Na Annabi sallallahu alaihi wasallama za su sha wannan tafki. To idan aka gangaro, in muka gangaro insha Allah za mu sha. To malam, cikin mamaki sai kaga mala'iku sun zo suna kora wasu, suna ba za su sha ba. Sun taho da gudu za su sha, dan kana shan ruwan nan ka tsallake daga wannan ruwan, kamar wannan ruwan shine tikiti. To da sun gangaro sai mala'iku su shiga su gangane, sai ya ba za ku sha ba. Sai a fara kora su, sai a fara kora su. A wata riwaya ta ce har da bulala a hannun wasu ma, suna kora mutane suna ba za ku sha wannan tafkin ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce wa wasu daga cikin mala'ikun, ya kuke kore min al'ummata daga shan tafkina? Sai su ce a'a, mutane ne na al'ummarka, amma bayan ka tafi sun canja addini, ba kai suka bi ba, sun zo da waɗansu tsarika a cikin addini ba tsarin da ka tafi bar su a kansa ba. Kad ghayyaru wa baddal. Wanda wannan shine abin da malamai suke kawowa daga cikin mafi haɗarin abin da bid'a za ta iya janyo wa mutum, shine Allah tabaraka wa ta'ala zai sa a kora shi a tafkin Alkausara, ba zai sha ruwan ba. To wannan Alkausara ita ce zaka ga Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin ta cikin Alkur'ani, yace inna a'tainaka alkautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallama mun baka Alkausara, la ilaha illallah. Wai to anan sai ka ga shi mai bayarwa ya nuna kasaita, wanda aka bawan ma an nuna babba ne. Mun gane? Yanzu nan kawai kana zaune sai gwamna ya kira ka ya ce da kai akwai wata mota ta miliyan 500 mun aiko ma da ita gida. Kaga shi ya dai baka motar miliyan 500, ai kasaita ya nuna, haka ne? To sannan kai kuma da aka aiko wa motar, kai ma aiko makan ita ya nuna kai ma wani na musamman ne. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama mun baka tafkin Alkausara. To tunda mun baka shi, fasalli li rabbika wanhar. To nan ne malamai suke cire wani fiqihu, suke cewa tunda bawa Annabi sallama tafkin Alkausara da Allah ya ni'ima ce, haka ne, matsayi ne, girma ne aka bashi. To Allah in yi maka ni'ima, to abin da ake so ya biyo bayan ni'imar shine da'a ga Allah, godiya ga Allah, biyayya ga Allah. Saboda da aka bashi Alkausara sai aka ce to fasalli li rabbika. Mun gane? Wanda wannan sirri ne daga cikin sirrukan dawaman ni'ima da zamanta tare da mutum. Idan Allah ya baka ni'ima sai kake gode masa a cikin ni'imar, to Allah yana sa ni'imar ta zauna. Shi yasa ce la in shakartum la azidannakum. Doka ce. Allah ya baka kuɗi sai kake sarrafa kuɗin gurin gode masa, kake zumunci, kake kaza, ababen da Allah ya yarda a yi da kuɗin, baka ashararanci, baka kaza. To wannan abubuwan da kake kaman waɗansu security ne kake sakawa wadatar taka da arzikinka, Allah ba zai bari ta sulale maka ba. In wani abun ya ballo ta can sai ga Allah ya tare ta can. Ka gane? Amma da Allah zai ba mutum kuma sai ya ki ɗaukan wannan tsarin, sai ya zama yana fanɗarewa, yana saban Allah da wannan abubuwa, to sai kuma kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo jarabawa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To wannan shine ƙarshen magana akan shi tafkin Alkautara, sai mu tsaya a kansa. Gaba ta ƙarshe da za mu tashi akan ta shine siraɗi, wanda za a tsallake shi ranar alkiyama. Shi ma imani da shi wajibi ne. Yanzu kaga a dunkule in muka tattara za mu iya cewa ranar alkiyama in ta tashi abubuwa nawa ake nema da musan cewa za su gudana kuma mu imani da su. Abu na farko akwai shi tashi din. Abu na biyu da akwai awon ayyuka wanda za a zo da mizani ya auna, haka ne? Sannan da akwai mai ceto. Sannan bayan ceto da akwai mai gashi mun karanta shi, tafkin Alkausara. To yanzu za mu tashi akan magana akan siraɗi. Kaga yanzu ko yanzu aka ce da kai ka tashi kai wasu bayani akan ranar alkiyama, za ka dan iya bayani a daidai gwargwado. Sai mu tashi akan al-imanu bis sirati al-mansub insha Allah tabaraka wa ta'ala. Abinda muke daidai Allah ya ba mu lada. Na'am. Sosai kuwa. Dama to ai zaka ga littafin dan takaitacce ne, akalla an baka wani abu da zai zama maka haske kuma makama. Mun gane? Kuma ababen da abin da za a kawo ba wayannan ba, Zai shiga ƙarƙashin su. Duk abin da za a kawo ba shi ba, a ƙarƙashinsa yake. An ɗauko maka kawunan al'amuran ne manyan an baka. To sauran duk abin da za ka iya tunawa, za a tsaya, za a yi hisabi, za a yi kaza, mahaifiya za ta, wannan duka cikin ahwal ne da za su faru a wannan farfajiya ɗin ta tashi alkiyama. Saboda haka aikin da yake gabanmu babba ne gaskiya. Aikin da yake gabanmu babba ne. Wannan rayuwar da muke yin ta kaɗan ce, yan shekaru ne 60 70 mun gama wallahi, in ka kai kenan. To kuma da ka mutum kuma, to daga kan barzaku, daga nan za a fara lissafi, daga nan kuma har alkiyama ta tashi. Iya ɗan abin da ka aikata na guzurin ayyuka a 'yan wayannan kwanakin da kake rayuwa cikinsu shine rayuwarka ta kabari, kuma shine rayuwarka ta lahira. Wani a ciki yake shedancinsa, a ciki yake ashararancinsa, lokacin sa yake cinyewa. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Kan alfarma. Mutum ya nemi alfarma dai ba laifi ba ne kenan?
In ya danganta, ya danganta.